A tarihin rayuwar Harry Kane ta ƙwallon ƙafa, kyaftin ɗin ƙasar Ingila ya samu damar lashe kofi bayan da ƙungiyarsa ta Bayern Munich ta zama zakarar gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus. Harry Kane ya wakilci ƙungiyar Tottenham a baya da ƙasar Ingila da ya buga wasanni sama da 500 tare da cin ƙwallaye sama da 450. Sai dai bai taɓa ɗaukar kofi ko da na shayi ba kafin kasancewarsa a tawagar ta Bayern Munich da ya samu nasarar kofin na bana. A shekarar da ta gabata, Harry Kane ya zira ƙwallaye 44 tare da bada taimako aka ci guda 12. Sai dai duk da haka bai samu nasarar lashe kofi ba da ƙungiyar Bayer Leverkusen a wancan lokacin ƙarƙashin jagorancin Xabi Alonso. A bana dai Harry Kane ya samu biyan buƙata ta tagomashin kofin bayan zura ƙwallaye 36 da ba da taimako aka zura ƙwallaye guda 12. Mai shekaru 31, Kane na da damar samun sake wata damar ta lashe takalmin zinari, wato Golden Boot, a ƙarshen kakar wasannin bana ta Jamus da yanzu haka ya sha gaban ɗan wasan Leverkusen Patrick Schick da ƙwallaye shida a yawan ƙwallo, inda wasanni biyu suka rage a kammala gasar ta kakar 2024 da kuma 2025. A ganin ku, Harry Kane ya fara samun nasarar lashe kofuna kenan ko kuma ya yi na farko kuma ya yi na ƙarshe kenan? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.